Labarai da ɗumi-ɗuminsu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Duniyar Labarai da ke zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha tamu mai albarka. Inda kafin bidiyon ya fara, bari mu gangara fagen nishaɗi, ku biyo mu. Subscribe and like.
Hello? Kai, surukinka ne Idi, magana kayan sallah, kala nawa za ka wa 'yata bana? Kan bura uba, wallahi baba akwai bura uba, ƙasa ta rikice wallahi baba, ko kala ba ta samu dan ko ni ga nan ko kuɗin mota ban da. To don ubanka zan ƙwace 'yata an ba wani. To shikenan baba, duk alheri ne.
Barkanmu da dawowa. ISWAP da Boko Haram sun sake haɗewa bayan zaɓen sabon shugabansu da suka gabatar. Ta'ammali da muggan ƙwayoyi ya fi matsalar tsaro a Najeriya, in ji faɗar shugaban ƙasa. Ƙungiyar tsageru na Niger Delta ta yi barazanar fara kai hare-hare bututun mai. Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Duniyar Labari da ke zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta mai albarka. Na farko dai, idan kai baƙo ne a wannan tasha ta mai albarka, ka dangwala mana subscribe haɗi da ƙararrawa. Sannan kuma ka dangwala mana like a wannan bidiyo. Ga ci gaban rahotannin. ISWAP da Boko Haram sun sake haɗewa bayan zaɓen sabon shugabansu da suka gabatar. Ɓangarorin da ke rikici da juna na tsagin mayaƙan Boko Haram masu biyayya ga Abubakar Shekau da kuma ISWAP sun ɗinke ɓarakar da ke tsakaninsu tare da zaɓar sabon shugaba. Matakin na zuwa ne makonnin bayan mutuwar Shekau da ya kashe kansa a lokacin mayaƙan ISWAP suka yi masa ƙofar rago bayan murƙushe mayaƙansa a fafatawar da suka yi. Ɓangarorin na Boko Haram da ISWAP sun sanar da ɗinke ɓarakar da ke tsakaninsu ce a cikin wani hoton bidiyo mai tsawon minti 13 da aka naɗa cikin harsunan Larabci, Hausa da Fulatanci gami da Ingilishi, inda suka bayyana wani Abba Ibrahim Al-Quraishi a matsayin sabon jagoransu. Allah ya kyauta, mu dai kullum fatanmu a wannan ƙasa tamu ita ce fatan zaman lafiya, Allah ya dawwamar mana da zaman lafiya a ƙasarmu. Ta'ammali da muggan ƙwayoyi ya fi matsalar tsaro, in ji faɗin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce tasirin ta'ammali da muggan ƙwayoyi a ƙasar ya fi rashin tsaro muni. Shugaban ya yi wannan bayanin ne yayin bikin ƙaddamar da yaƙi da ta'ammali da muggan ƙwayoyi a fadar gwamnatin ƙasar da ke Abuja ranar Asabar. Kowanne matsala a yaƙe ta a ƙasar nan. Mai sauraro, kada ka sha'afa, kana tare da wannan tasha tamu ce mai albarka. Ka dangwala mana subscribe haɗi da ƙararrawa. Sannan kuma ka dangwala mana like a wannan bidiyo.